يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Talata 25 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1422, daidai da 10 ga watan Disamba shekara ta 2001. Muna ainihin tafsirin Alqur'ani mai girma a cikin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Al-Allamatul Qadi Abubakar Mahmud Gumi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Muna tafsirin Suratul Anfal a inda muka kwana aya ta 47. A yau Allah madaukakin sarki ya ce, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أرى ما لا ترون إني أرى ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
To idan ba a manta ba, tun farkon wannan sura mun yi bayanin cewa ita wannan sura tana ɗauke da gamsassun bayanai game da tarihin yaƙin Badar al-Kubra, wanda na daga cikin abubuwan da suka faru a yau Allah yake nuna mana wata mu'jiza da ta bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma ta zan wulakanci ga kafiran Makka da jin kunya. Wannan matsala ita ce, yayin da kafiran Makka suka ainihin fito daga za su wato za su tinkari dagar yaƙi, sai shaiɗan ya yo shiga irin ta sadauki daga cikin sadaukan da aka sani a nan yankin Larabawa. Wani jarumin dattijo ne, tsohon ɗan tauri mai suna Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji. Labarin shi ya kewaye a ƙasar Larabawa cewa in dai Suraqatu ya wuce gaba a wurin yaƙi, to Larabawa sun canfanta wannan yaƙi za a samu nasara. Da shaiɗan ya tashi sai ya shiga irin ta Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji. Ya zo ya ce musu ai shi makwabcinsu ne, shi abokin ainihin wato agaji ne gare su, ya kawo musu ɗauki ne. Don haka ya wuce gaba, aka kama hannun shi ana tafiya ana ainihin takama da ƙasaita irin ta sadaukai. Sai da aka tinkari filin daga gadan gadan, sai ya ga mala'iku ware wake ya gansu ƙarara, shine sai ya ja da baya. Suka ce lafiya kuma Suraka, zaka ci amanar mu sai da aka zo nan? Sai ya ce ai ni ina ganin abin da ba kwa gani, ni kuma ina jin tsoron Allah saboda Allah mai tsananin uquba ne. Shine Allah madaukakin sarki ya ce, wazkur iz zayyana lahum ash-shaytanu, ka ambata ka ba su labari yayin da shaytan ya ƙawata wa mutanen Makka a'malahum, danyen aikin su. Shaytan ya ƙawata musu wannan danyen aiki ne, shine yaƙar annabi da mu'mine da suka fito za su. To a nan malam ya fassara kalmar ash-shaytanu da ainihin cewa iblis. To wannan haƙiƙanin al'amari, kamar yadda na shayin bayani dangane da duniyar aljanu cewa shi Iblis shi ne wannan da Allah ya ba mu labarin an umarce shi da yawa Adamu sujuda yaki. Duk gwagwarmayan nan da ɗauki ba daɗin nan da kaji an yi to daga Iblis ne. Sunan shi kuma ya samo asali ne daga Ablasa Yublisu fa huwa Iblis, ai wanda ya kunyata, wanda hujja ta ƙare mishi, wanda asirin shi ya tono. To wannan Iblis to ƙwaya ɗaya ne. Iblis ƙwaya ɗaya ne. To a ƙarƙashin shi kuma akwai ɓatattun shaiɗanu waɗanda suke ƙarƙashin mulkin shi. To gwargwadon yadda ɓatansu da lalacewarsu da kangarewarsu take, to gwargwadon haka ake ba su suna, kamar yadda muka gabatar a baya cewa aljani yana aljanin shi, Bai ɗau wani hali na fitsara ba, sai a kira shi aljinnu ko aljinniyu ko makamantan haka. Ma'ana aljinnu sunansu ne na jinsi, kamar yadda ake cewa mutane ainihin wato abin nan annasu. Amma in aka samu matashin aljani ya fara fitsara, ya fara kangara, sai a kira shi ifrit. Qala ifritun min aljinni. Ifrit ai hatsabibi ta kadari, mara jin magana. Idan tafiya te tafiya, ya zan ya kai a ce ya haɗa hankalin kanshi ya natsu, amma lokacin ya ƙara fetsarewa, to sai a kira shi marid, jam'i marada, kamar yadda jam'in waɗancan yake ifrit, to jam'in su afarit. To in kangara ta kai kangara, a nan kuma sai ainihin ya zan ainihin ashaitanu. To daga ashaitanu to sai ainihin iblis. To ko ya zan shi iblis ɗin ne da kanshi ya bayyana, amma dai Allah ya yi ta'abiri da cewa ashaitanu, yayin da ainihin shaitan ya ainihin bayyana gare su. Don kamar ta'awuzi da kake, a'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Shin ash-shaytanu a nan suna ne na jinsi kake roƙon Allah ya tsare ka daga duk wani kangararre, duk wani shaiɗanin aljani, koko da iblis kake? Sai da malamai na tajwidi suka kai suka komo a malaman fassara na ainihin alqur'ani. Ingantacciyar magana, kana roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare ka ne daga jinsin su gaba ɗaya, shaiɗanin ne, ifritin ne, maridin ne, iblis ɗin ne, kowane iri. To a nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka ambata yayin da ainihin shaiɗan ya ƙawata musu mugun aikin su, bi an shajja'ahum, shine ya ƙarfafe su ala liqa'il muslimina, akan cewa su je su karan batta da musulmi, lamma khaful khuruj liqitalil muslimina min a'da'ihim Bani Bakar wa hum qabilatu Kinana. Yayin da su ainihin kafiran Makka suka ji tsoron su yaƙi ainihin musulmi, domin dama maƙiyansu ne tun daga ƙabila ainihin Banu Bakar, su ne da ainihin ƙabilar Banu Kinana, saboda sun san juna tun a jahiliya an sha kafsawa. To a yanzu da aka zo su waɗannan suna kafirai, musulmi kuma suna musulminsu, a yayin da su kafiran suka yanke shawarar za su yaƙi musulmi, sai suka firgita. To sai shaidan sai zo ya ƙawata musu, ya zo ya shajja'a su, ya ƙarfafi gwiwarsu. Sai malam ya ce wa kanat qaribatun min Quraish, su waɗannan ƙabila ta ainihin Banu Bakar ko ƙabilar Kinana makwabta ne ga ainihin Quraishawa, bainaha wa bainahum al-hurubul kafira, akwai yaƙe-yaƙe mai yawa tsakanin su tun a waɗancan lokuta. Fa'ata iblisun Quraishan, to sai shi iblis ya zo wa Quraishawa fi surati Suraqat ibn Malik, a ainihin cikin sura ta Suraqatu ibn Malik al-Mudlaj, sayyidu tilkan nahiya, wanda yake shine shugaba ko jagoran wannan nahiya ta su Banu Kinana din. Birijalin min Bani Mudlij, da ya zo da mazaje mutane daga cikin ainihin kabilan Mudlij, daga cikin kabilar shi. Bari muku misali yadda mai yiwa za ku fi fahimta. Sakamakon yaƙin 91-92 da Bahaushe da Bafulatani ya kafsa da Bakatafe a Zangon Kataf, sai wani tsoro ya shiga cikin zukatan lalatattun Hausawa da Fulani. Duk inda aka tashi bugawa da an ce Katafawa, to dai akwai lalataccen Bahaushe ko Bafulatani a wurin sai ya razana. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. Waɗannan ƙabilu su Kinana sun firgita da Ƙuraishawa ƙwarai da gaske a jahiliya. To yayin da aka zo musulunci ya zan waɗannan ainihin wato Ƙuraishawa sai suka kasance sun kasu kashi biyu. Waɗannan ɓangare sun musulunta, waɗannan ɓangare suna nan a kafirci. Su waɗanda ke kafircin nan da suka fito za su yaƙi waɗancan ‘'yan uwansu musulmi, ma'ana ‘'yan uwansu a ƙabilance, amma a addinance fa sun rabu. Sai Iblis sai ya yo shiga daga cikin ainihin irin waccan ƙabila ta Kinana waɗanda ana shakka su, an san cewa mutane ne masu nagarta, masu ƙarfi, masu jarumtaka. Sai yo shiga ta kwamandansu, ta shugabansu, ya taho da mutane irin nasu, kamar a ce yanzu sai ya zama ya taho da Katafawa sai zo ya yaƙi matsoratan Hausawa misali, kaga za a razana. To wannan kuma zai ƙarfafi gwiwar su kuma waɗancan waɗanda suke ƙoƙarin su yaƙi ainihin musulmi kenan, tunda cewa ga wani sadauki ya kwaso mutanen da dama ana shakkar su. To shine sai ainihin yake ba mu labarin cewa sai shi Iblis ya rikida a sura Suraqatu ibn Malik al-Mudlaji, shugaban wannan mutane Kinana, ya taho da mazaje daga cikin kabilar shi. Wa qala lahum, sai ya ce da su Quraishawa, la ghaliba lakum al-yawma, a yau fa babu wanda zai rinjaye ku minan nasi, in dai daga cikin mutane ne, yau duk mutanen duniya ba wanda ya isa, domin wa inni jarul lakum, ni ɗin nan ina tare da ku, min Kinana, kuma na zo da jama'a daga cikin kabilar Kinana. Allah yake falamma tara'atil fi'atani, yayin da waɗannan ɓangarori guda biyu suka ga juna, ƙungiyar kafirai suka hangi ƙungiyar musulmi.
Ƙungiyar musulmi suka hangi ƙungiyar kafirai, ay al-muslimatu wal kafira, ƙungiyar musulmi da kafirai suka hangi junansu. Wara al mala'ika, sai shi wannan Iblis da ya rikide ya zama sura Suraqatu ibn Malikin, sai ya ga ainihin mala'ika, ya ga mala'iku. Wa kanat yaduhu fi yadi al-Hars bin Hisham, a lokacin hannun shi yana riƙe a cikin hannun al-Hars dan Hisham, wani ne daga cikin su mutanen da suke tafiya cikin mutanen Makka. Nakasa ala aqibaihi, sai ya juya da bayan shi hariban, yana mai tserewa. Wa qala lamma qalu lahu, yayin da ainihin Larabawa Qurayshawa suka ce da shi, atakhziluna ala hadhihi alhal, sai da muka zo wannan hali bakin daga ka yaudaro mu tukuna sannan kuma ka ruga da gudu, yaya akai? Sai ya ce da su, inni bari'un minkum, ni na yi baran-baran da ku, ba ni ba ku, min jiwarikum, ba ni ba ainihin abotaka da ku, ba Northern Alliance, babu kaza, babu kaza, na ga ba za ta yiwu ba. Inni ara ma la tarawna, don ina ganin abubuwan da ba ku iya gani, minal mala'ika, na daga mala'iku. Inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, an yuhlikani, ina jin tsoron Allah kada Allah ya hallaka ni. Wallahu shadidul iqab, domin Allah mai tsananin uquba ne. Malam ya ce min tamami kalami shaytani, sai ya zan wannan magana da ya ce wallahu shadidul iqab, ƙarashin maganar shaytan ce da ya ce inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah domin Allah mai tsananin uquba ne. Bastan li uzrihi, a nan yana kawo musu hamzarin da yasa ya gudu. Me yasa ya gudu? Saboda ya san Allah mai tsananin uquba ne. Aw musta'anif, ko kuma ya zan wannan jumla ce, magana ce sabuwa, min kalamillahi ta'ala tahdidan li iblisa, da zan firgitarwa ce ga ainihin Iblis da Allah yake, da Iblis yake inni akhafu Allah, ni ina jin tsoron Allah, sai Allah ya marmaza ya ce wallahu shadidul iqab, domin lallai Allah mai tsananin uquba ne. Ko ya zan magana gaba ɗayanta ta shi shedan ce, ko kuma farko ce ta shedan, sannan Allah ya cikkashe mishi da cewa lallai Allah da kake da'awa kana jin tsoro yana da tsananin uquba. Jama'ar musulmi, mun fahimci ma'anar aya da kyau ko? Wannan ainihin wato na nuna mana irin yadda shedanu, kamar yadda Allah yake cewa alam tara anna arsalna shayatin alal kafirina ta'uzzuhum azza, baka ga yadda muke tunkuɗo shedanu ga kafirai ba, suna ingiza su ingizawa, sai kaga kafiri yana kazallaha, yana zarya, yana tsalle, ba dan komai ba domin kadai shedan ya ingiza shi akan ya je ya tunzura a rikici da musulmi, a yi da hankali, a yi da zaune tsaye. Ƙarshen lokaci kuma sai abu ya zo ya juye akan shi, sai kaga kuma ya fi kowa ladabi, ya fi kowa komawa ga Allah, ya fi kowa nuna tawali'u. Me yasa? Domin dama ya san ba shi tare da Allah. Iya abin da yake gani shine na tattalin mazaje ko makamai ko kuma goyon bayan suwana da suwani. Yayin da ya zan wannan goyon bayan ya wargaje fa, shikenan sai ido ya rena fata. To abin da ya faru ga mutanen Makka kenan. Yanzu Iblis ya yi musu halin nashi, sai da ya ɗibo su ya kawo su bakin daga tukuna tab, sun dogara da shi akan cewa kawai sun samu sadauki zai musu yaƙi. Sai kawai sai kuma suka ga ya juya, shine suka ce za kuma ka kunyata mu a irin wannan hali? Yace ai ina ganin abin da ba ku gani, ina ganin mala'iku. Dan haka sai ya tsere. Yanzu wannan aya tana tabbatar mana da cewa aljanu suna rikida su zama mutane ko ba su rikida? Aljanu suna magana ko ba su magana? Mutane na magana da aljanu ko ba sa yi? Shi yasa malaman ƙungiya aje ayi karatu. Gashi nassin Qur'ani ne, ba fassarar wani ba. Menene gashi yake cewa wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai ya ce me? Wa qala. Dan Allah in ka iya nahau, man muqawwilu qala? Waye ya ce qala? Wa idh zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, ash-shaytanu fa'ilun marfu'un bi dhammatin zahira ala akhirih, a'mala maf'ul bihi. Wa qala, man muqawwilu qala? Huwa ai ash-shaytanu. Yanzu nan shaytan yayi magana ko bai ba? Aljani yayi magana ko bai ba? Shi yasa sai suna wahalar da ku ne kawai. Sai a kawo mana dalili ina ake magana da aljani, gashi a Qur'ani. Ko gantali ka je gabasin da kake cewa ka je wurin alaramma wani, ka je kaza, ka je kaza, ga nassin alqur'ani. Kuma ka karanta suratul jinni, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni wa qalu faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Wannan ba magana aljanu bace? To shi yasa kullum in mutum ya saka son zuciya a ran shi, ko bid'a ta shige shi, ko kungiyanci ya shige shi, shikenan balbala da bala'i ta same shi, sai ya tabbatar da mutane. Gashi dai yanzu shedani ya rikida ya zan mutum, an gan shi, an yi magana da shi. Yanzu fa ba ana magana ya shiga jikin wata ko ya shiga jikin wani, ba a ganin shi ai magana da muryar shi ba, yanzu ana ganin shi ana kuma magana da shi. Ka je ka karanta hadisin Abu Huraira da ya zo a cikin Kitabul Buyu a cikin Sahihul Bukhari, idda Abu Huraira ya ce Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya naɗa ni ne shugaban kwamitin tara zakar fidda kai a cikin watan azumi. Sai ya zama in ne ajiya na kulle da kwaɗo, sai in zo in buɗe, sai in ga abubuwan da na aje a sto sun ragu. Na ce lafiya, wa yake sata? Ba a balla kwaɗo ba, ƙofa lafiya lau. Yace wata ran sai na laɗe, kawai sai na ga wani abu ya tinkaro, gashi kamar giwa kamar giwa, sai can sai na ga ya rikida, sai kawai sai na ga ya ɓace. Can ina tsaye sai na sake gani gashi nan ya taho tsoho haka dattijo ya sake fitowa, kawai bai buɗe ƙofa ba bai komai ba, bil sai na ga dattijo da abinci ya rungumo, sai na takumi kwalashi, na kama ɓarawo, na kama ɓarawo. Lafiya? Yace ai wallahi ranka daɗe, yunwa ce, maraici ne, ya sun yi mini yawa, talauci, kaza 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 kaza, ka taimake ni ka rufa mini asiri. Yace to ka tafi. Bayan ya rufa mishi asiri sun tafi, sai ainihin da gari ya waye, Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce ya Aba Huraira, barawan da ka kama jiya ya kuka yi da shi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya ce da shi yayi kukan yunwa da fatara, iyali sun mai yawa, shine na ji tausayin shi na ƙyale shi. Sai ya ce lallai kam zai dawo. Abu Huraira ya ce tunda Annabi ya ce zai dawo, na tabbatar da cewa zai dawo. Yace dan haka kashe gari na sake fakon shi, na sake danƙashi, ya sake kukan cewa talauci, yunwa, iyali sun mai yawa, ya rantse ba zai dawo ba, na sake shi. Annabi ya sake ce min da safe, ina ɓarawan naka jiya ya kuka? Yace yayi kukan talauci, wahala, iyali, na sake shi. Yace zai dawo. Abu Huraira ya ce sai na tabbatar zai dawo tunda Annabi ya faɗa. Kana da imani irin wannan? Yadda Annabi ya faɗa ka san kawai tabbas za ta faru. Saboda haka Abu Huraira kawai sai ya fako dare na uku, ya ce sai na sake kama shi. A nan ne fa yi rantsuwar duniya, na ce a yau kam ƙarya ta ƙare, sai na kai ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ka rufa min asiri, ƙasan nan ta da muna samun walwala, muna sakewa, amma yanzu tun da wannan Qur'ani ya sauka duk al'amura suka rikice mana, wahalhalu sun yi mana yawa, ba ma samun sukuni. Ka rufan asiri, ka ga wata aya a littafin ku, zan karantar da kai ita, ka santa, matuƙar kai ta da daddare kai ta har gari ya waye, Allah zai tsare ka. Da safe ka yi ta har yammaci ya Allah zai tsare ka. Sahabbai kuma mutane ne masu gaggawar son alheri. Yace nan da nan sai na sake shi, sai ya ce mana ai ayatul kursi ce. Yace na sheko da gudu na gaya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce sadaqaka wa huwa kadhubun, gaskiya ya gaya maka ko da yake shi maƙaryaci. Ma'ana ayatul kursi gaskiya tana maganin shedanu tun daga wayewar gari har zuwa dare, tun daga dare har zuwa safiya, matuƙar aka karanta ta. Amma wanda ya faɗa maka wannan gaskiyar, ita maganar gaskiya ce, amma shi ɗabi'a shi maƙaryaci. To wannan nassin hadisi yana cikin Bukhari, yana cikin Sahihu Muslim. Ka je ka samu sharhin Fathul Bari, kuma ka je ka samu kasusuwan da muka zauna muka karanta wannan hadisi da sharhin shi na Fathul Bari, tun daga kasan na 74 ka je kana saurare ɗaya bayan ɗaya har zuwa kasan na 80 ko 79, duk mun tattauna mun karanta. Ka ji abubuwan da al-Imam al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗi akai. Daga nan ne zaka gane shin maganganun da malaman ƙungiyoyi suke yi akan ƙaryata harkokin aljanu ko ruƙuya su ne akan ilimi, ko ko suna cin duhu ne, ko ko bala'in hasada ce, duk ya cancance su. Gaskiyar al'amari shine aljani dai ana iya magana da shi, aljani ana iya ainihin mu'amala da shi akan an sani ko ba a sani ba. Yanzu ta iya yiwa waɗanda ke zaune wurin nan akwai aljani a zaune, ya zo da raddul azhan ɗin shi yana sauraron tafsiri. To menene kuma ko ka gane aljanin ne sai ne sai ka tashi ka gudu? Ai tsoro ƙarya ne, tsoro ƙarya ne. Dan in ka shiga rami ya zan da kura a ciki saboda duhun dare baka gani ba, ka kwanta kai baccin ka lafiya kalau, gari na wayewa in kai ihu, ashe ƙarya ne tsoron. Dan da ne yasa baka ihu ba, dan idan ka bai gane maka ba. Haka yanzu da zaka gane, ah, wani da ke kusa da ni ashe dama aljani ne. An tashi darasi sai ya ce maka kai ni fa dama cikin kwarin kubannin nan gidan mu yake, ni fa aljani ne fa. To sai me kuma shikenan, to assalamu alaikum, Allah ya ba mu alheri, sai me ba wani abu. Amma kai zai ce a to gaskiya saboda Allah kai ka dan rinka nesa da ni, to sai me in ya so ya bi ka sai ya bi kan Allah ba shi iko akan ka. Kun ga mas'ala zuwa ake ana koyan al'amarin addini. Shi yasa al-Imam al-Bukhari a cikin Kitabul Ilmi ya ce Allah madaukakin sarki ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah, ka sani, ka nemi sani, ka san cewa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Sai ya ce kaga ashe ilimi ake fara nema kafin a yi magana. Duk sanda kuka ga al'umma ta lalace, al'umma ta ɓaci, duk yadda kuke son ku gyara ta, ku je ku nemi ilimin tukuna. Tashi muka yi ga iyayenmu in za su tafi aikin hajji, ta ina suke bi? A ƙasa suke bi, akan jakuna da dawakai, su tafi su bi ta Sudan, wasu daga can su zauna, wasu su mutu haka. Yayin da aka zo da jirgin sama ba mu iya ba, Shikenan saboda son iyayenmu su hau jirgin sama kawai sai mu jirgin sama ki mu tashe shi. Sai mun je mun koya, an koya mana kaza, an koya mana kaza, an koya mana kaza. Duk sanda ƙasar ku ta lalace da bid'a da shirka, in kuna son gyara ta, ba wai zuwa za ku yi kawai ku ce kun zo za ku yi wa'azi haka da ƙarfi da yaji ba. A'a, sai ku je ku yi karatun tukuna. Bayan kun yi karatun kun tabbatar da yanzu kuna da ƙwararrun malaman da za su iya muku wa'azi, su iya karantarwa, su iya jawabi, to sannan sai a tashi a fara tunanin to ya za a kafa ƙungiyar, ya za a tsara abubuwa, sai kaga abubuwa sun tafi akan daidai. Amma wallahi azim, matuƙar muka fara aiki ba mu nemi ilimin aikin ba, wallahi irin wannan ɗan takifancin zai faru. Dan zai waye gari mun gama bayyana akan mu masu da'awa ne, mu masu wa'azi ne, mu malamai ne, mu kaza ne, mu kaza ne. Duk matsalar da ta taso kuma sai a tambaye mu. Ƙarshen ta mu matsalar ba mu santa ba. Akwai kuma matsalolin da bai kamaci mai da'awa ya zan bai san su ba. Dan Allah yanzu ya kamata a ce bakaniken mashin bai san plug ba. Dan Allah in yana da uzurin da zai faɗa, bakaniken mashin ne ce shi bakanike ne amma bai san plug ba. Akwai uzurin da zai faɗa a gamsu. Akwai abubuwan da mai da'awa babu yadda zai ya ce bai san waɗannan abubuwan da to bai zan mai da'awa ba kenan. Dole ne mai da'awa sai ya san waɗannan abubuwan. Lazimi mai da'awa ran mun fara faɗi dole sai ya san ilimin aƙida. A ƙarƙashin ilimin aƙida tauhidi yake shigowa. To matuƙar ko ka san ilimin aƙida to waɗannan matsalolin duk suna ƙarƙashin su. Ana magana da aljani ko ba a magana da aljani? Aljani na shiga jikin mutum ko baya shiga? Aljani yana rikida, in yana rikida me dalili? Me da me yake iya rikida? Yaya suke rikida? Duk waɗannan abubuwan suna nan shimfiɗaɗɗun darussa ne a cikin aƙida. To sai aka waye gari mutane ba su san waɗannan abubuwan ba, sai suka fara da'awa. Da suka fara da'awan nan, madadin sun yi iya ƙoƙarin za su yi sai su yi wuf su je su ci gaba da karatu. A sai kowa ya naɗi ya zauna kawai yana jiran a kawo zakka ko zakafin da kai ya ce ci gaba da malanta. Daga haka sai barna ta zo tana faruwa. Duk abin da aka zo aka faɗa in ya auna ba shi a cikin ilimin shi sai ya ce wannan abin babu. Sai bayan lokaci yana nan Allah ya mai gamdakatar ya samu ƙasar wani yayi bayani, sai kuma ka ji ya dawo yana son tabbatar da abin amma da wayo. To wallahi alazim, waɗannan matsalolin suna daga matsalolin da suka faru a ƙasar nan waɗanda wallahi malaman ƙungiyoyi sun ba mu kunya. Akwai malamin mu a Sheikh Ali Nasir al-Faqihi, yana kulliyatu da'awa wa usuluddin. Wani lokaci na ziyarce shi a gidan shi a Madina, sai yake cewa abin kunya muka ji labarin wai a Najeriya malaman Ahlus sunna suna musu matsalar ruqya. Sai na ce to ya za a yi? Hasada ce ta sha kansu, saboda suna ganin cewa da kamata yi a ce su za su faɗa, sai ya zan kuma wasu suka riga su faɗe waɗanda ba 'yan ƙungiyar ba. Sai suke ganin to in an bar wannan abu ya zan falala, to ya zan wata falala ce a wajen ƙungiya. Sai mai komin littafi ya ce to ga littafi nan na rubuta, ar-ruqyatu shar'iyya min al-kitabi was sunna. Ya kamata a je a fassara wannan littafi da Hausa, a je a yaɗa shi, mai yiwa su dawo cikin hayyacinsu. Na ce ai sun riga sun doda kunnen su ne, su yanzu ba wata hujja, sun zama ulama bani Isra'ila tunda dai sun ƙaryata tun farko, to ba abin da za a gaya musu su yadda. Haka Allah ya siffanta wasu kafirai daga cikin mutanen Makka, ya ce wa ma kanu li yu'minu bima kazzabu bihi min qablu. Ba yadda za a yi su dawo su gaskata abin da suka ƙaryata tun farko. Shi yasa abin da ake so da kai a matsayinka na malami, in aka ce ga matsala ta taso, tsaya kai bincike tukuna ya zan ka santa akan ilimi da dalili da basira. To yadda in ka tashi kai magana ko kuskure kai, sai zan kuskuren ka ya faru ne akan wani dalili, amma ba wai kawai daga jin kaza malam ya halatta za a iya clone a musulunci ko bai halatta ba, ma'ana a mintsini jikin mutum ɗan kif haka a je a kera irin shi. Ana yin wannan yanzu ya tabbata, Amerikawa masu bincike scientist sun tabbatar da za su iya yi. Kai ɗin nan yanzu a mintsini jikin ka ɗan kif haka, amma sai a je a kera irin ka koda dubu ne yadda ka ga bulan siminti, a yi ku iri ɗaya, magana ku ɗaya, tsawon ku ɗaya, komai iri ɗaya, yadda ka shekara kaza a duniya haka zai shekara, yadda kake da abokai waɗannan abokan su ne abokan shi, da komai da komai. In kai mai rikicin tsiya ne shi ma mai rikicin tsiya, in kai mai tawali'u ne shi ma haka. Clone suke ce da shi da turanci. Ya halatta ko bai halatta ba? In baka sani ba sai ka ce baka sani, zaka je kai bincike. Amma kawai sai ka ce a bai halatta ba, ko kuma ka ce a ya halatta. Aka zo aka ce malam ina hukuncin suicide bombing, mutum ya je ya sanya rigar wuta a jikin shi, ya je tsakiyar Yahudawa ya bindiga ya fashe ya fasa su, ya halatta ko bai halatta ba? Ya bai halatta ba, wanda ya haka kafiri ne, ya kashe kanshi. To ina sai daga baya kuma to kaji kaji kaji, sai kuma ya ce to ya za a yi, ai an riga an faɗa, an riga an zartar, uwar ƙungiya national ta hukunta. To ina national baka da dalili, ai ba national. Jama'a mun gane wannan da kyau. Saboda haka jama'ar musulmi, gaskiyar al'amari, al-Imamu al-Baghawi a cikin littafin shi Sharhu Sunna, shi cewa ma ike Ai cewa ma da Allah madaukakin sarki yayi ba a iya ganin aljanu a cikin surarsu, ya ce wannan magana Allah yana yin ta ne akan aghlabiyya, amma akwai inda zai iya yiwa a gansu a cikin surarsu a wani lokacin. Me yasa sai kawo hadisin Annabi cikin Sahihu Muslim, ya kawo da isnadin shi tiryan tiryan, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama shedanin aljani, sahabbai ba su gani ba amma shi ya gan shi ya kama shi, ya ainihin ce ai ya kama shi ne da zai daure shi har gari ya waye, yara ne yan banga ne ai kewaya da shi, ya ce sai ya tuna addu'a Annabi Sulaiman, dan haka sai ya sake shi. Da wannan dalilin da wasu dalilan al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna ya ce asali a surar tasu ma yana iya yiwa a gansu, amma wannan nadiran ne. Ka je kai karatu don Allah, kar ka haddasar da fitina. In malanta ka ta kare sai a baka jali ka je bakin kasuwa kana sai da abin da za a yi miya da abubuwa, yanzu sallah ta kusa sai a samu alherin ka a nan. Malam Bakar kuma ya ce wannan ma nau'in jihadi ne, ka ku ba albasa ba tumatir, ka je kai kuma ka siyo kana kawa. Eh wallahi mala ya faɗi nau'i da ya zo cikin tafsirin Suratul Muzammil, sai ya kawo ainihin wa akharuna yadribuna fil ardi, ko sai ya ce ai mutanen da ke zuwa wani gari su je su kawo abin da babu garin su suna sayarwa, albasa ce, tumatiri ne, abubuwa ne, kai aka ce kai ma nau'in jihadi ne. Kaga mai yiwa ranar kiyama sai ku shiga aljanna insha Allah tare da Usama bin Laden. Su sun yi jihadin wuka da wuka, takobi da takobi, tanka da tanka, kai kuma kai jihadin kawo tumatiri inda babu shi. Jihadi jihadi ne ai ko insha Allah kam. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ainihin wato gargaɗi Iblis da cewa Allah mai tsananin uquba ne, ko kuma shi shedan ya tabbatar da cewa lallai Allah madaukakin sarki mai tsananin uquba ne. Allah ya ce iz yaqulu almunafiquna.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Allah madaukakin sarki ya ce ka sake ba su labari iz yaqulul munafiquna, yayin da munafikan da ke cikin musulmi suke cewa musulmi, wallazina fi qulubihim maradun, su munafikan nan dai da suke da ainihin cutar raunin imani ko kuma rashin imani tare da su. Malam ya ce dha'fu i'tiqadin, suna da raunin aqida, suna da aqida su tayi rauni. Me suke cewa? Gharra haula'il muslimina dinuhum, waɗannan musulmi da ka gansu addinin su ya ruɗe su. Iz kharaju ma'a qillatihim, yayin da suka fito ga su ƴan kaɗan, yuqatiluna al-jam'al kathira, amma za su yaƙi taron jama'a masu yawa. Tawahhuman annahum yunsaruna, wai su sun ruɗu akan cewa za a ba su nasara bi sababihi, saboda ainihin sababin imaninsu da Allah, saboda sababin addininsu. Qala ta'ala fi jawabihim, da Allah ya tashi sai yayi wa musulmi yaƙin maimai akan waɗancan munafikai, ma'ana Allah ya karewa munafikai, Allah ya karewa muminai waccan bakan magana sai ba da amsa. Yace wa man yatawakkal ala Allah, wanda duk ya dogara ga Allah, ya fiqu bihi, ya amince wa Allah, ya galibu, zai yi gallaba, ai zai yi galaba, zai nasara. Fa inna Allah azizun, domin Allah madaukakin sarki buwayayyen sarki ne, ghalibun ala amrihi, Allah ya yi rinjaye akan duk wani al'amari nashi, ba abin da yake gallabar Allah. Hakimun fi sun'ihi, kuma Allah gwani ne game da aikin shi. Menene wannan aya take nufi? Yayin da aka fito, in ba ku manta ba tun a baya na sha maimaita cewa fa yaƙi na musulunci tarihin shi ya nuna dama duk sanda aka fito battar kafirai sai ta fi yawa fiye da battar muminai, tattalin kafirai sai ya fi yawa fiye da tattalin muminai. Amma muminai suna da maula, suna da mai gida, suna da Ubangiji, amma kafirai ba su da irin wannan Ubangiji. An fahimci wannan da kyau? To yayin da aka fito ga kafirai da ɗimbin yawa, ga jibga jibgan makamai, musulmi kuma wani ma bai yi karin kumallo ba, wani ma ba makami a hannun shi, ga su ‘yan kaɗan. To munafukai mun ba da labarin dama irin abubuwan da suka fi ta faɗi a baya. To yanzu sai suke cewa dan Allah kun ga zafin kai, yanzu in ba zafin kan addini ba yaya za a yi saboda ruɗani kawai kuna ‘yan kaɗan ku je ku tunkaran ma waɗancan masu yawa. Kwatankwacin abin da ake gaya mana a yanzu da mu da ‘yan uwa ‘yan Taliban cewa yaushe kuna ‘yan tsiraru da ku za ku tinkari Amerika, za ku tinkari kaza, za ku tinkari kaza. Sai Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah, wanda ya dogara ga Allah. To me ake nufi da dogaro ga Allah ana? Ka fito haka siddan daga naɗi sai sanda, mutum ya fito da tankan yaƙi ka ce ka dogara ga Allah, ba wannan ba. Ka yo shiri iyakar ƙoƙarinka, to sannan sai ka fawwala sauran al'amari ga Allah. Amma ka fito haka ba siɗi ba saɗaɗa ka ce ka dogara ga Allah, wannan ba shi ake kira dogaro ga Allah.
'Yan uwanmu 'yan Taliban da ke yaƙin tabbatar da ainihin tsayuwar gwamnatin musulunci a Afghanistan, ba haka suke hannunsu ba komai ba, suna da makamai, makamai irin na zamani, sun mallaki makamai, makamai irin na ƙare dangi, training suke yi. Yana daga cikin dalilin sunan ƙungiyar shi Usama bin Laden Al-Qaida. Ina ma'ana Al-Qaida? Al-Qaida daba, dabar koyon yaƙi. Ma'ana Al-Qaida dabar koyon yaƙi. Ai ma'ana Usama bin Laden wata daba ya kafa saboda mutum ne wanda yake yana da kuɗi, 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 ba kuɗi irin naira wannan naira ta talakawa ba, kuɗi in a dola ake lissafi yana da su maƙudai, ya mallaki makamai, ya iya, ya mallaki kaza, ya iya, yana da sojoji, yana da 'yan kimiyya da fasaha, yana da 'yan kaza. Sai aka kafa wata daba. Wannan daba fa ba wai ta training ɗin 'yan Afghanistan ba, har kai da ke Tudun Wadar Zaria ko Sabon Gari ko Muciya ko Cikaji, da Allah ya sa ka samu iko da sai ka je kai ma sai a rijista ka, matuƙar aka tabbatar musulmi ne kai, matuƙar aka tabbatar da cewa in ka iya jihadi za ka je ka ƙoƙarin kafa gwamnatin musulunci a ƙasar ku ne, sai kawai a jawo ka a zo a koya maka jihadi, jihadi irin na zamani, training ɗin makamai da komai, sai an gama koya maka kakaf, ta iya ka ce ai kuma ranka ya daɗe Usama, ai kuma ba ni da makamai. Sai a ce a ina kake so ka gansu a garin ku? Sai ka ce a kwarin ku banni. Sai a ce ranar kaza ga watan kaza ka je za ka samu. Ka tafi gida kawai, sai dai ka je ka samu makamai. To kai kuma tun da garin ku ne ya kasan da zaka ɓoye ko? Yawa, to abin da suke kenan wannan ƙungiya Alqaida. To akan wannan dogaran da suka yi, suna da waɗannan abubuwan, to sai suka dogara ga Allah. Ba wai haka siddan ne kawai aka tayan ma faɗa ba a mallaki komai ba, kamar yadda wasu ke cewa, a'a, faɗa ne akan an tashi yin shi, amma sai da aka yi shiri. Shi yasa kullum ina cewa matasa, zafin kan tsiya wallahi ba shine mafita ba, tsayawa ake nazari. Yanzu aka ce muna cikin masallacin nan, yanzu masallacin nan ya duɗe, tashi zani muna kwambe, muna canis, muna dukan katangar, shine mafita? Natsuwa ya kamata mu yi, mu ga yaya aka yi tukuna. Baka ga Bukhari da Muslim da Ahmad suka ruwaito sahihin hadisi daga sahabi Abdullahi dan Umar. Samari ne suna tafiya su uku a tsakiyar daji, ruwan sama ya taso, ga duhu, suka rasa inda za su fake, sai suka shiga kogon dutse. Suna shiga sai wani ƙaramin dutse ya sako daga sama kawai sai ya doda ƙofar kogon. Sai suka natsu, suka ce to yanzu ba abin da zai fitar da mu daga nan sai dai kowa ya binciki kanshi, wani aiki ne mai nagarta ya taɓa tsakanin shi da Allah, ya daga hannu ya roki Allah, Allah ya fishe mu daga wannan hali. Na farko ya ce ya Allah, ni dai ina da iyaye guda biyu, ina kyautata musu, ina mutunta su, in tafi nemo musu abinci. Wata ran na tafi na nemo abinci, sai na dawo na samu, saboda ban dawo da wuri ba sun yi bacci. Na tsaya da abincin nan a hannu a kansu, ‘ya'ya na kuka, mata na wayyo, bayi kowa na buƙata, na hana su har sai da asuba ta yi. Iyayena suka farka suka ci abincin, sannan raguwar na ba matana da ‘ya'yana da bayina. Ya Allah, yadda na fifita iyayena, na fifita ainihin wato su akan ‘ya'ya da mata, Allah ka fishe mu daga halin da muke ciki. Kamar yanzu yadda sallan nan ta zo, matarka ce, ba wai ka je ka sayo matarka leshi na 20,000, ita kuma gwaggo sai a sai wata atamfa ta 700, a ce to ga wannan irin taku tsofaffi. Kai ka yi zalunci. Tsohuwa an ta sa leshin 7,000 zai ki ɗauruwa ne? Zai ɗauru ko ba zai ɗauru ba? A siya a kai mata, in ta ce a yaro ɗan nan yayi yawa wannan, a siyo ɗan na 700 ɗin to sannan. Amma kana da hali ka siyo wa uwarka ta kankare ta more. Mun fahimci wannan da kyau? Kana da hali ka samu jibgegiyar mota da zaka siyo uwarka, a je a ajiye mata, sai dai a ajiye direba kawai ya buɗe mata ƙofa, to hajiya bismillah, in ta kwanta a baya sai a rufe. Jama'a mun gane wannan da kyau? Amma uwarka sai a samu wata tsohuwar mota haka bola kaja, sai a ce wannan ta tsofaffi ce, wai su karasa. Ka yadda tsohuwar mota ta kashe uwarka? Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Gaskiya biyayyar iyaye wajiba ce kamar yadda bauta ma Allah yake wajibi. Allah yake wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya riga ya hukunta, ya zartar da doka, dole a bauta mishi, iyaye kuma dole ne a kyautata musu. Mu san wannan. Bayan wannan na biyu sai miƙe ya ce shi kuma yana da ƴa ne wadda ƴar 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 baffan shi ce, ya jarabtu yana son ya zina da ita, juyin duniya take saboda imani ya ratsa zuciyarta. Kwana da kwanaki wahalar duniya ta yi mata yawa, maiwa ta rasa kuɗin registration ne, ta rasa ɗan pocket money ne, za ta sai hand out ne, a ana wani kaza ne, za ta rasa yadda za ta yi, sai ta zo sai ta ba da kai bori ya hau. Shi kuma shi kenan ya ɗibi kuɗi dinare 100,000 ya danka mata, kwatankwacin yanzu miliyan 1 da wani abu. Haka suke yanzu, sai ka ga ya ɗau naira 50,000 ya auri yarinya, ba zai aure ta ba, amma sai ya ɗau naira miliyan 1 ya bata don ya zina da ita. Don haka ya ɗauka ya bata, sai da ya durƙusa Sai ta ce mishi ka ji tsoron Allah, kar ka sake ka buɗe abin da aka rufe ba tare da haƙƙi ba. Nan da nan ya tashi yana makyarkyata, saboda shi kuma akwai sauran imani tare da shi. Ya watsar da wannan zina, ya fasa, ya watsar, ya bar mata kuɗin, ya ce duk ta riƙe. Ya ce ya Allah, wannan abu in yayi shi ne don Allah, Allah ya buɗe musu halin da suke ciki. Kogo ya ƙara matsawa kaɗan, amma dai ƙofa bata kai su fita ba. Ya ja baya ya zauna. Haka duk sanda bala'i ya same mu, ya kamata jama'a su gane, in bala'i ya faɗo, ba fa malamai za a ce malamai ku je ku yi addu'a ba, ku 'yan siyasa ba, kuma ku je ku yi addu'a. Har masu nikan inji, har 'yan express, har kowa. In aka raba malamai kuɗi, a je a samu 'yan express, a ce shugaban express ka raba jama'a ka duk ta addu'a, suwa na kuma duk ta addu'a. In bala'i ya faɗo na al'umma gaba ɗaya, ba mutum ɗaya ke addu'a ba. Yanzu bala'i ne ya faɗo musu, to ba mutum ɗaya ne zai zage yana addu'a saura kuma su koma a ce to Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. A'a, kowa ya miƙe yayi. Don haka sai na uku shi kuma ya ce ai ya riƙe amana ne, aiki ya ɗibi ‘yan ƙwadago suka yi, aka ba kowa haƙƙin shi guda ɗaya, ya tafi bai karɓa ba. Bayan shekaru talauci ya buga shi ya dawo ya ce mai gida na zo a bani dukiyata. Aka ce tiya biyu ce da rabi na shinkafa. Ya ce ai bayin nan da ka gani da shanu da dawakai da garken duk dukiyar nan naka ne. Kiran kai daɗe kakka min izgilanci. Ni da ke da kwano 2.5 na shinkafa kuma a ce in ɗibi wannan maƙudan dukiya. Ya ce wallahi taka ce, ita ce ne ta jalauta maka. Ya ce ya kora a bashi ya tafi bai rage komai ba. Shi ma ya ce ya Allah, wannan amana da na kula da ita, ya Allah ina yi don kai ne, Allah ka buɗe mana halin da muke ciki. Sai Allah ya buɗe musu halin da suke ciki. Ashe abin da zaka duba a nan, biyayyar iyaye ce na farko ya tawassuli da ita ko? Wallahi azim dole ne sai an kyautata wa iyaye, sai an bi iyaye. Ku kuma iyaye ya kamata ku je ku san me ake kira bin ku tun kafin ku haihu, yadda in kika haihu ko in ka haihu ko in kuka haihu sai ku nuna wa ‘'ya'yanku yadda Allah ya ce a bi ku. Amma sai kaga dattijo yana gwagwarmaya da ɗan shi akan me? Wai baya durƙusa mishi. Akan me? Wai akan ya bar gemu. Wai yaushe in ba rashin kunyar zamani ba, ɗa gemu uba gemu. Ai wannan magana ba kan gado a cikin ta baba ko kaɗan wallahi. Yanzu dan Allah baka da mata kai baban shi? Shi bai da mata a gidan? Kai ka shiga ka kulla uwar shi a ɗaki ka kwanta da ita, shi kuma ya shiga ya kulla wata ƴar mutane da ya auro a ɗakin. Nan baka ce ya yi rashin kunya ba, sai ka aje gemu ya aje gemu? Shine rashin kunya? Wancan inda rashin kunya ne, wancan bai fi rashin kunya ba. A gida haka ferere ka saka ɗa a ɗakin ka, kai kuma ya saka uwar shi a ɗaki, kaza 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 kaza. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Saboda haka gaskiya saboda Allah, wallahi azim wajibi ne al'umma su san wannan, musamman matasa a zamanin yanzu suna matuƙar wulaƙanta iyayensu. Yanzu galibi abin da ake kuka kenan, wannan ya zo ya ce ɗana ya min kaza, wannan ya ce ɗana ya min kaza. In aka yi rashin sa'a mai kula da addini ne sai a ce to ka gani ga fa irin addinin naku. Izala ce ta ce haka, salafiya ce ta ce haka, riko da addinin kenan. To izala dai bata ce haka ba, salafiya dai bata ce haka ba, addinin Allah dai bai ce haka ba. In ɗan kaɗan iska ne, ɗan kaɗan iska ne, ba ɗan salafiya ba, ba ɗan izala ba. In ɗan kaɗan iska ne, ɗan kaɗan iska ne, ba ɗan boko ba. Ya kamata jama'a su san wannan. To kun ga in muka gane wannan da kyau, za mu gane ashe me ake nufi da ainihin tawakkali. Shine ka dogara ga Allah amma akan ka taki wani abu. Jama'a mun gane wannan da kyau? Don haka kowa ya je ya tattali. Jama'a za mu zo mu ji inda Allah yake cewa wa a'iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ka je ka iya harbi, ka mallaka, kuma ku iya da bakin ku, yana daga cikin tattali. Allah ya taimake mu. To Allah madaukakin sarki yake cewa sai ainihin Allah yake wanda ya dogara ga Allah, lallai Allah madaukakin sarki buwayayyen sarki ne kuma gwani ne. Allah yake walau tara iz yatawaffal ladina kafaru al malaika. Na'am.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا العذاب الحريق.
Allah madaukakin sarki ya ce walau tara ya Muhammadun, ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, da a ce zaka ga iz yatawaffa allazina kafaru mala'ika, yayin da mala'iku suka zo ɗaukar rayukan kafirai. Malam ya ce wannan ya tawaffa bil ya'i ana karanta shi da ya'un kamar yadda kaji an karanta, wa quri'a bit ta'i kuma ana iya karantawa da ta, iz tatawaffa ke haka ya zo a wata qira'a. To da a ce kaga ya, da a ce zaka ga, ko da a ce kaga sa'ad da mala'iku suka zo ɗaukar rayukan kafirai, yadribuna wujuhahum, a halin suna bugun fuskarsu, fusakunsu, wa adbarahum, suna bugun ɗuwaiwayansu, duburansu, bi maqami min hadidin, da gudumu na ƙarfe, suna cewa wa yaquluna lahum, suna ce da su zuqu azabal hariq, Ya ku kafirai, ku ɗanɗani azabar gobara, ai annar, wato azabar wuta. Wa jawabu law, menene amsar law ɗin nan da Allah ya ce da a ce zaka ga halin da kafirai suka shiga sadda mala'iku suka zo ɗaukar ransu, suna marin su, suna kifar da su, suna dukan duburarsu, ai la ra'aita amran aziman, da kaga al'amari mai girma. A ce mala'ika ya zo ɗaukar rai, kamar yadda hadisi ya zo cikin Musnadul Imam Ahmad da Sunan Abi Dauda da Musnadul Bazzar daga sahabi Albara'u dan Azib, Allah ya kara mishi yarda, sahihin hadisi, annabi ya je makabarta, lokacin da aka isa sai ya zan ana ainihin kinkin tsawa, ba a gama haƙar kabari ba. Sai annabi ya zauna, jama'a suka zauna suka kewaye shi, sahabbai suka natsu kace an ɗora musu tsuntsaye aka. Sai manzo Allah ya fara musu wa'azi. Bayan yi wa'azi mai tsawo akan siffar yadda ake zuwa ɗaukar ran mumini, cewa mala'iku ne za su zo a cikin kaya masu haske, mala'ikan mutuwa ya riko wani ainihin wato hankici daga gidan aljanna yana ƙanshin turare, in ya zo ya zauna daidai kan wannan mumini ya ce, ya kai wannan rai yardajje abin yarjewa a wurin Allah, ka fito zuwa ga rahama da ainihin wato alherin Allah. Aka ce sai fito kamar yadda kaga ake titulo ruwa daga bakin gora. In aka zo ɗaukar ran kafiri ko munafiki ko fajiri, subhanallahi, aka ce sai ran ya fantsama a cikin jikin haka, sai shine zaka ga ya tsalle nan, ya tsalle nan, a lokacin mala'iku na kifa mai mari, ana dukan duburar shi, ana cewa akhriju anfusakum, ku fito da ran naku ku ba mu. Ka duba, ba wai ran ake cewa ya fito ba, fito da ran ka bayar. A yau zaka ga azabar wulakanci, ba zai iya fito da ran ya bayar ba, sai an shaƙe shi an fizge ran. Shine sai annabi ya kwatanta cewa kamar bishiya ce wadda ta riga ta dasa sayoyi da jijiyoyi suka kafa a ƙasa, aka ce ana so a jijjige ta ba tare da jijiya ko ɗaya ta tsinke ba. Kaga ko za a yi jijjiga, haka za a yi ta jijjigar ran kafiri, haka za a yi ta jijjigar ran munafiki. Kada Allah madaukakin sarki ya nuna mana wannan mugun aiki. To shine sai Allah yake cewa da zaka ga haka, lallai da kaga abin mamaki. Zalika bima qaddamat aydikum. Na'am.
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika ta'azibu, irin waccan azaba da kake jin labarin ta ya kai mai karatu ko mai saurare, bima qaddamat aydikum, ane muku ne ya ku kafirai sakamakon irin danyen aikin da hannayenku suka aikata. Malam ya ce abbara biha, kaga sai Allah ya ce bima qaddamat aydikum, abubuwan da hannayenku suka aikata, duna gairiha, bai faɗi wata gabar a jika ba, li'anna akthar al-af'ali tuzawilu biha, saboda mafi yawancin ayyuka da hannaye ne ake yi. Mafi yawancin aiki da hannu ne mutum yake, tsogala faɗa ne, ɗiban dukiyar jama'a ne, kaza ne, kaza kaza kaza. Saboda haka sai ake cewa waɗannan azabobi da kuke ji duk ayyukan ku ne hannayen ku suka ja muku. Wa anna Allah, shi kuma Allah, laysa bi zallamin, ai shi ai bi zi zulmin, Allah ba ma'abucin zalunci ba ne lil abidi, ga ainihin bayan shi. Fa yu'azzibu bi ghairi dhanbin, Allah bai taɓa yin azaba ba tare da dalili ba. Duk inda ka ji azaba to akwai wani laifi da aka yi wa Allah. Babban malamin tafsiri, alƙalin shari'ar musulunci, Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ya ce tilka sunnatullahi al-madiya, wannan ita ce hanyar Allah zartacciya, allati la takhtalif, wadda take bata canzawa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shi da duk wani mai karanta Alƙur'ani da sauraren shi akan cewa ina ma da a ce sa'ad da Allah ya zo zai ɗauki, sa'ad da Allah ya tunkuɗo mala'iku za su ɗauki ran kafirai, ina ma da a ce kaga irin halin da kafirai suke ciki na shan duka a duburarsu da fusakunsu, ai da kaga abin mamaki. Allah yake zalika ta'azibu, ita waccan azaba wadda kafirai suke sha, bima qaddamat aydikum, ta faru gare ku ne ya ku kafirai sakamakon ɗanyen aikin da hannayenku suka aikata. Abbara biha duna ghairiha, Allah ya amfani da cewa hannayenku, bai ambaci wata gaba ba, li anna aksar al af'ali, domin mafi yawancin ɗanyen aikin da mutum yake aikatawa, tuzawilu biha, da hannu ne ainihin yake aikatawa. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid, kuma lallai Allah ba azzalimi ba ne, baya ainihin zalunta bayin shi. Fa yu'azzibuhum bighairi dhanbin, Allah bai taɓa bayin shi azaba ba ba tare da ainihin zunubi ba. Babban malamin tafsiri al-allamatul qadi Abubakar Mahmudu Gumi, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, ya ce Tilka sunnatullahi al-madiya allati la takhtalifu wa la tatabaddalu. Wannan shine tsarin da Allah Maɗaukakin sarki yake bi, tabbataccen tsari, wanda wannan tsarin babu yadda za a ya sauya ko kuma ya canza. Wa zalika huwa al-masir al-mahtum li kulli man yushriku billahi wa yakfuru bihi. Wannan kuma shine ƙarshe, shine makoma tabbatacciya ga duk wanda yake haɗa Allah da wani, kuma duk wanda yake kafircewa Allah. A nan duniya Allah Maɗaukakin sarki ya rayar da shi a cikin ƙasƙanci da wulaƙanci. Ranar mutuwa mala'iku su zo suna tuntsira mishi mari, suna dukan kwankwason shi, a fusgaren shi da ƙarfin tsiya, sannan kuma ya je lahira ya tabbata a cikin wutar da babu wanda ya isa ya ƙwace shi duk dandalin kiyama. Ashe wannan ke nuna maka babu shakka dole ne a tsaya a fassale wa mutane bayanai dangane da shirka. Matuƙar ko za a yi bayanai dalla-dalla game da shirka, babu shakka sai ainihin an yi magana dangane da tauhidi, an yi magana game da muhimmancin tauhidi, an yi magana game da ainihin haɗarin rashin tauhidi. Wannan ya lazimta wa musulmi su ainihin samu ƙwararru, gogaggun malamai waɗanda suka san me ake kira tauhidi ba tauhidi ba. Waɗanne littattafai ne ingantattu game da tauhidi da aƙida, waɗanne filaye ne, waɗanne lokuta ya kamata a siya a gidajen rediyoyi na tarayya da na jihohi da jaridu, a yaɗa a cikin video da audio da CDs da ko menene. Babu shakka wallahi sai an yaɗa tauhidi sannan ƙasa za ta dawo cikin hayyacinta. Domin babu yadda za ka nemi mutanen da ba su san Allah ba ka ce su daina cin hanci. Ba yadda za a yi mutanen da ba su san Allah ba ka ce su daina shan giya, ka ce su daina zina, ka ce su daina fasikanci. Shi ko tauhidi kamar ɗanka ne ba shi da lafiya, babu yadda za a yi saboda matsananciyar soyayya ka jiƙa mai sukari ya sha a halin yana ciwon ciki. Me za ka jiƙa mishi? Maɗaci. Kamar ɗanka ne yake fama da gyambo, duk yadda ka kai ga san ɗan nan naka sai an tsaya an gwalje gyambon nan, an wanke shi da tsamiya da lemun tsami, sannan yaron nan ya sami yin bacci a wannan daren, kuma iyayen shi ku zauna lafiya. Duk sanda aka zo za a yi maganar tauhidi, duk wani tsohon arne, duk wani bama guje, duk wani mai tsatsa a zuci, duk wani wanda yake kyankyasar yan bid'a ko diddigar kayar bid'a, babu shakka sai ya ji jiki. Wallahi aikin aiki ne. Duk mutanen da suka ce za su yi da'awar sunna, wallahi ba ƙaramin aiki suka ɗauko ba. Dole sai sun santa awwal al'amri kamar yadda muka faɗi. Bayan sun santa sai sun ainihin tabbaka ta su ga kansu, sa'annan su tashi su kirayi ainihin jama'a zuwa gare ta. Kirayar jama'a zuwa gare ta ɗin nan, waɗannan abubuwan baki ɗaya da muka lissafo sai Imamu Shafi'i ya tattara su ya fitar da su a ƙarƙashin wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Allah madaukakin sarki ya rantsuwa da zamani ko da lokacin sallar la'asar ko lokacin da kai kanka ka samu kanka na rayuwa, Allah yake nuna maka wannan lokacin yana da matuƙar muhimmanci. Allah yake lallai mutum ya yi asara, ya shiga uku, ya lalace, sai dai waɗanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagari, suka yi wasiya da kyawawan ayyuka da imani, sannan suka yi wasiya da bin gaskiya da haƙuri. Imam Shafi'i ya ce mas'aloli huɗu waɗanda suka wajaba ga dukkan musulmi ya san su. Mas'ala ta farko, dole ne mutum ya nemi ilimi. Mas'ala ta biyu, dole ya aiki da shi. Mas'ala ta uku, dole ne ya kirayi mutane zuwa ga aiki da ilimi da kuma neman ilimi. Mas'ala ta huɗu shine haƙuri akan neman ilimi, haƙuri akan aiki da ilimi, haƙuri akan kirayar mutane zuwa ga ilimi da aiki da shi. Waɗannan guda uku na farko duk baki ɗaya ba za su yiwu ba sai an saka musu wancan guda ɗaya na ƙarshe. Sa'ad da duk ka tafi neman ilimi, za ka fuskanci matsalar rayuwa, ƙunci daga malamai, ƙuncin mazauni, ƙunci daga ‘yan uwanka ɗalibai, ƙunci daga ‘yan iskan gari, ba irin ƙuncin da za ka fuskanta ba sai ka yi haƙuri. Wasbir wa ma sabruka illa billah. Ka yi haƙuri domin saboda Allah kake haƙuri. Sannan sa'ad da ka fara neman ilimi sai ka yi haƙuri. Afwan, sanda ka zo duk za ka yi aiki da ilimi sai ka yi haƙuri. Sanda ka zo za ka yi da'awa. Kowanne daga cikinsu matakin da ke biye da ɗan uwan shi ya fi shi wahala. Neman ilimi yana da wahala, kamar yadda Annabi Musa yake laqad laqina min safarina hadha nasaba. Haƙiƙa mun fuskanci wahala game da tafiyar nan tamu ta ƙaro ilimi. Amma daga ran da ka tashi ka ce za ka yi aiki da ilimi, ran nan kuma za ka fuskanci matsalar da baka taɓa fuskanta ba a rayuwarka. Waɗannan matsalar tana da sauƙi akan ran da kuma duk kace za ka kiraye mutane. Kana cewa mutane jama'a ku tashi ku nemi ilimi. Wani in ya tashi sai maka muguwar fassara ya ce ka ce duk duniya an ba a yi karatu wurinka ba ba a yi ilimi ba. Ka ce duk duniya an ba a yi karatu irin naka ba ba a yi ilimi ba.
Tun daga nan zaka fara samun gwagwarmaya. To sai ka saka haƙuri a neman ilimi, sai ka saka ainihin haƙuri a aiki da ilimi, sai ka saka haƙuri a wajen kirayar mutane zuwa ga aiki da ilimi. Dan haka malamin ya ce akhi lan tanala ilma illa bi sittatin sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Yace dan uwana saurara da kyau ka ji, faufau kai da ka samu ilimi sai ka haɗa abubuwa shida. Yace ka natsu da kyau, zan bayyana maka su dalla dalla. Sai ya ce me? Zaka'un wa hirsun wa istibarun wa bulghatun wa irshadu ustazi wa tulu zamani. Yace zaka'un, sai kana da basira. In Allah ya maka wata tubusharar ƙwaƙwalwa, baka ba karatu, sai dai kaga classmate ɗinka suna zama ministoci, suna zama manyan malamai, kai kuma kana nan jiya yau. Zaka'un wa hirsun, sai ya zan kana da kwaɗayi. Shi yasa ɗanka na da kwaɗayi akan ainihin aiki ko kuma akan ya je karanta science, bashi kaka tirsasa shi sai ya gaje ka, ya je ya karanta kaza, ya bashi inda Allah ya mai baiwa ɗin nan. Hirs, sai da kwaɗayi. Sai ya ce zaka'un wa hirsun wastibarun, sai ka yi juriya, ba ma haƙuri ba, juriya, istibar, wa bulghatun, sai kana da kuɗi. In babanka talaka ne, kai da zuwa wata makarantar har abada sai dai ka ji ana zuwa, kai da karanta wani littafin har abada sai dai ka ji ana karantawa. Dan haka sai kana da kuɗi, wa bulghatun wa irshadu ustazi, sai ka samu ƙwararren malami, gogaggen malami, ba ɗan acaɓa ba balle zan ɗan takife, gogaggen malami. Sannan sai ya ce me? Wa tulu zamani, sai ka yi tsawon zamani, sai malamin ka yayi tsawon zamani. Ka fara neman ilimi ka mutu ba ilimi, ka fara neman ilimi babban malami ya mutu, shikenan kai kam ka riga ka shiga uku. Ashe in kuka dubi waɗannan abubuwan da kyau, da'awa ta sunna a yau, wallahi har yanzu mafi yawancin masu cewa suna da'awar sunna, wallahi al'azimi ba su ba ta haƙƙin ta yadda ya kamata ba. Duk abin zaka ga iddi'a'i ne kawai ake, duk ana da'awa ne kawai, shela ake da baki. Amma tsantsar a tashi a gina wa sunna wata cibiya da za a karantar da malaman sunna. Yanzu abin da zaka ce, mutanen da ke cewa su kansu Ahlus sunna ne, malaman da suka waye gari suke karantar da su sunna a yanzu ganin su kawai suka yi. To yanzu da zaka tambaye su, wanne shiri kuke akan nan da shekara 20 mai zuwa sunna tana da malaman da za su tashi su karantar da ita? Babu wani shiri da ake, ba wani plan. Kowa ya share gindin shi ya zauna, je ka je ka yi karatu, in an ji ka iya sunna a zo ka karantar. Sardauna Ahmadu Bello haka ya da ya kafa ABU Teaching Hospital a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin jami'ar shi. Haka ne ko ba haka ba? Idan aka ƙyanƙyaso likita daga can, Barau Dikko ne ko Barau wane ne, ina zai tafi? Sai tafi asibitin Sardauna. Haka ne ko ba haka ba? Ma'ana yaushe za ku ce ga manyan masallatai kun yi, ina makarantar tattalin limamai na sunna? Dole ne a yi wannan tunanin. Ba ku ganin Bature, ku dubi Zariyan nan ta ishe ku misali, duk wata makaranta babu wadda ba ta a Zaria. Akwai Government Commercial College, akwai Women Teachers College, akwai Basawa Teachers College, akwai UPE, duk akwai wane ne technical. So ba ina ne wacce irin makaranta ce babu ta fannin karatun Bature? Babu wadda babu. Ishara akan me? Daga cikinsu za a samu ma'aikatan ofisoshi, daga cikinsu za a samu ma'aikatan banki, daga cikinsu za a samu malaman makaranta, daga cikinsu za a samu principal kaza, daga ciki za a samu gwamna kaza, daga ciki za a samu malamin kimiyya, za a samu lauya, za a samu kaza, za a samu kaza. Sakamakon haka sai ka ga rayuwar boko tana tafiya yadda ya kamata, amma rayuwar addini sai ga ta samu na ƙasa. Yanzu ba wata makaranta da za ga an ware a ce wannan makaranta tsabar karatun Qur'ani, haddar Qur'ani, tafsirin Alqur'ani, ulumul Qur'ani, rubutu, duk abin da ya shafi Qur'ani kawai a ce this is a school for Quranic studies. Wannan makaranta ce Qur'ani zalla ake koyo. Sannan a zo a ce this is an institute for hadith. Wannan cibiyar koyon hadisi ce, wannan cibiyar koyon harshen Larabci. Babu wannan. Dan menene ba za a ta samun limamai na hawa minbari suna faɗuwa ba kuwa? Limami ya hau minbari bai iya huɗu ba, ba Larabci, ya ta rikici shi da yara 'yan sakandare, ya karanto hadisi yara su ce tatsuniya ce, ai bala'i. Me yasa? Saboda ba a yi idadul a'imma ba. Saboda haka da'awa zuwa ga sunna jama'a tana fa buƙatar a tashi ai wani namijin ƙoƙari, ba irin yadda ake zaune ɗin nan yanzu ba. Yanzu mun bar kawai, yanzu wasu suna can sun shiga haya Islamic, wasu sun shiga nan ABU suna Arabic, wasu sun tafi BUK, wasu sun tafi Madina, wasu sun tafi Makka. Sai mutum ya je yayo karatun tukuna ya dawo, sai a ce zo ka karantar da mu. Me yiwa manufar shi daban da taku, sai ku zo ku naɗa shi ya zama malamin ku, sai ta rushe muku abin da kuke so, sai a ta rikici. Bayan lokaci sai a ce an kore shi, sai ƙungiyar ta bindiga sai ta dare. Amma tun farko ya zama ku za ku kyankyashe abinku. In kuka kyankyashe shi sai ku ce to ga inda zaka karantar mana. A'a, to saboda san banza Wannan tunanin Malam Abubakar Gumi kaɗai na san yake da irin shi. A lokacin sai ya samu yaro mai hazaka, sai ya ce zo na Jama'atu Nasrul Islam, za a rubuta mishi kuɗi tun duniya na kwance 1970 kaza, 1980 kaza, sai ya ce za a rinka rubuta maka duk wata, za a rinka baka naira 120. Naira 120 kamar yanzu ne a ce za a baka naira 12,000 ko 120,000. Sai a ce a baka ka rinka cefane, ka rinka kaza, kai zo za a tura ka Ghana, kai zo za a tura ka Makka, kai zo za a tura ka Madina. Yana dawowa sai malam ya ce to shikenan, ka gama karatu, eh, to ku je a naɗa shi shine liman auri kaza. Abin da ya kamata a yi kenan. Shi yasa ina gaya muku wannan aikin da muka ɓaro cewa za mu tabbatar da sunna, wallahi abin sai an zauna an yi mitin, an tsara yaya abubuwan nan za su kasance. Amma in ba haka ba, wallahi za mu gama ɓaɓɓaki, bayan shekaru sai ku ga waɗanda za su biyo baya duk abin da za mu faɗa kuma suna danganta kansu gare mu, amma suna rushewa, saboda ba a yi musu necessary plans ba, a tsara musu abubuwan da yadda za su abin nan ba. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Allah yake ka da'abi ali fir'auna.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce irin waccan muguwar ɗabi'a ta kafircewa Allah, ka da'abi ali fir'auna, kamar dai muguwar al'adar jama'ar fir'auna, wato duk da fir'auna ɗin kenan, dan a larabcin aka ce alu fulanin ana nufin haddashi. Kamar in kana karatun daga cikin nau'ukan salatin annabi zaka ji Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima. Ma'ana Allah kai daɗin tsira ga annabi da mutan gidan shi kamar yadda kai daɗin tsira ga mutanen gidan Annabi Ibrahim, ai haddashi Ibrahim ɗin da kanshi. Idan ka ce ainihin alu fulanin kana nufin haddashi wani ɗin. Kamar dai muguwar al'adar fir'auna da mutanen shi, wallazina min qablihim, da kafiran da suka zo kafin fir'auna da jama'ar shi, kafaru bi ayatin lahi, sai suka kafirce wa ayoyin Allah, fa akhadhahum Allah bil iqabi, Allah madaukakin sarki ya kama su da uquba, bi dhunubihim, sakamakon zunubansu. Malam ya ce jumlatu kafaru wa ma ba'daha mufassiratun lima qablaha. Jumlan nan tun daga inda Allah ya ce kafaru bi ayatin lahi fa akhadhahum har zuwa ƙarshen abin da zai zo bayanta, to yana fassara abubuwan da ainihin suka zo ne gaba ɗaya. Duk bayanan da za su zo bayanta to fassara ne nata. Ma'ana wallazina min qablihim kafaru bi ayati llahi fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. Inna Allah, ba dan komai ba saboda shi Allah qawiyyun ala ma yuridu, duk abin da Allah yake nufi ya aikata to Allah na da ƙarfi akan aikata wannan abu. Kaga bambancin kai halitta da Allah kenan. Akwai abubuwa da dama kana nufin ka aikata su baka da ƙarfin yin su. Yanzu kana son kai gidan bene mai hawa 10, mewa kana da kuɗin yi ne, amma kana da ƙarfin yi da jikinka? Baka da ƙarfin yi. Allah duk abin da yake nufin yayi yana da ƙarfin ya aikata wannan abu. Shadidul iqabi, kuma Allah mai tsananin uquba ne. Zalika, na'am.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce zalika ai ta'zibul kafara, wannan irin ɗanɗana azaba da Allah yake wa kafirai ba dan komai ba, bi anna Allah, saboda cewa shi Allah lam yakun mughayyiran ni'ima, Allah baya canza wa mutane wata ni'ima da ya saka su a ciki, an'amaha ala qaumin, wata ni'ima da Allah ya wa mutane haka siddan Allah baya ɗauke wannan ni'ima, mubaddilan laha bin ni'ima, Allah ba zai canza wannan ni'ima da ni'ima ba, ba zai kawo musu azaba ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, har sai in su suka canza irin halin da suka samu kansu a ciki da farko, wanda shi ya ja Allah ya musu ni'ima din. To in suka canza daga hali na gari zuwa halin banza, shi ma Allah sai ya canza daga ni'ima kyakkyawan alheri zuwa ga ni'ima zuwa ga azaba. Ma'ana duk inda kaga wani bala'i ya sauka haka siddan Allah ba azalimi ba ne, ba zai sauka.